To wasu mata suna bani mamaki fa. Ta yaya ina gidan mijina, ni ce uwar gida, ba kowa, ba amarya. Shikenan sai mijin na ya ce zai ƙara aure. Da ya ce zai ƙara aure, sai kika gwammaci ki fita a gidan. Ke bai isa ya miki aure ba, ya ƙara miki mata a gidan ki. Kika kama hanya kika fita bayan kin zuba 'ya'ya ƙila huɗu, biyar, wasu ma har shida, amma wai dun kawai ya ce zai ƙara aure, ta ce ba za ta yadda ba. Ta fita. Sannan kuma wasu abu biyu na zuwa musu bayan sun fita daga gidan. Don a wannan shekarun nata da ta yi wannan auren, da ta fita a gidan, da wuya namiji da bai da mata ya aure ta. Ƙarshen shi za ta je ne ta zama amarya ko kuma na huɗu ko na uku ko na biyu a gidan wani. Ta zauna kuma ta kula da 'ya'yan shi wancan ɗin, sannan kuma ta saki 'ya'yanta a wani gida. Wani irin tunani muke yi? Saboda haƙurin ba za ki iya zama da mata ba, wai ke ba ki zauna da kishiya ba, ƙarshen shi kin koma wurin kishiya. Wata kuma in ta fusatan sosai sai ta ce ma ba za ta ma yi auren ba. Ta gwammace ta je tana karuwanci. To a karuwancin nan kuma ba namiji ɗaya ba, ba namiji biyu ba, ba namiji uku ba, wannan kuma kaga ba soyayya kuma take ba, ba ma tana da wani ra'ayin ta, kawai neman kuɗi ta tafi kawai shikenan take ba da jikinta. Ni na ga irin wayannan matan. An ce za a musu aure, wasu ma auren dole ne kawai za a musu, ta ce ba ta yadda ba, kawai ta kama hanya, ta gwammace ta je maza barkatai su yi ta kwana da ita, da ta zauna namiji da ba wai so wayannan din soyayya ta kike da su da suke ta kwana da ke. Amma a gidansu, a nan gidanku kuma da aka miki aure, kin ce ba za ki iya zama da wani ya kwanta da ke ba don ba kya son shi. Amma wayancan da kika son ki, son su kike yi. Saboda haka mata, wani lokaci ban san wani irin tunani ne kuke yi ba, amma ni ina son ku ne yasa nake son ku gyara. Mu ƙoƙari a gyara wannan, saboda gaskiya wannan abu bai dace ba. In kuka ci gaba da yin wannan, kuna kashe rayuwar ƴaƴayenku ne da kuka bar su a gidajen mijinki nan, kika tafi kina wani rayuwa, su kuma a nan kuma wasu ne ke gallaza musu a nan saboda ba kya nan. Saboda haka ina kira ga mata, don Allah a yi ƙoƙari a canja wannan attitude ɗin. It's not the best. I'm calling on you women, please. Thank you.